Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni dai sunana Dadi Hikima. Kuma a wannan shiri na 'Yan Zamani season 7 na taka muhimmiyar rawa guda biyu. Na farko dai ni crew ne, ma'ana masu iya taimakawa wajen shiryawa, kuma role ɗina a cikin crew shine continuity, ma'ana masu iya bayar da ci gaban shiri da kuma masu kaɗa wannan 'yan roba.
Slate 751, scene 12, episode 6, medium shot, take 1.
To, takaitaccen tarihi na dai shine sunana Adam Abdullahi Adam, shi yasa ake ce min Edadi. An haife ni a Kumbotso Local Government, Kano State, Shika Bus Stop. A nan na yi firamare, sakandare na tafi Dawakin Tofa, dan na tafi Haijin, yanzu haka dai zaman da ake ni nas ne. To, game da tarihi na kenan. Eh to, abin da ya sa dai na shigo season 7 abubuwa ne wajen guda uku. Abu na farko dai, na ɗaya, na biyu, duk lokacin ina nursing, kamar yacce ina ɗan bayar da tarihi na. So yanzu kuma na zo shekarar ƙarshe, aka ɗan samu ɗan outbreak ɗin nan na pandemic COVID-19, sai aka to editan da daraktan sunansa Jazuli Jezi, kuma mutumi na ne. So ya ga ayyukan da muka yi, kawai dare ɗaya ina bacci ina ɗan karɓar hukunci, sai ya kira ni a waya, sai ya ce min ai an gayyace ni, yanzu zan shigo sabgan nan. To gaskiya dai wannan shine makasudin bayyana ta a season 7. Kuma a 8 ma dai za ku ganni, saboda a nan ne ma zan take muhimmiyar rawa wajen acting. Akwai wani abun da tun a tarihin da ma masana'antar nan ta Kannywood, gaskiya a continuity dai da ake shooting, ba a taɓa wani fim da ni dai na karɓi faya irin wannan 'Yan Zamani ba. In fact, akwai abin da ake cewa clapperboard wanda ake slating lokacin da za a kira action. To wannan abu tun ina ƙirga ɗaya, biyu, uku, na tafi 100, 500, sai da na kai 1500 kan a kammala 'Yan Zamani. So wannan shine abu na farko da na taɓa yi, ba ma ni ba, wasu ma ba su taɓa yi ba. So shi yasa gaskiya haɗa shi da sauran fina-finai ba abu ne mai sauƙi ba. Ba ma wani fim ɗin da za ka iya haɗa shi da 'Yan Zamani sakamakon cast ɗin da suke ciki. Ka duk wani sun sai ka ga mutum takwas, kowanne da abin da zai ci. To wajen maintaining ɗin continuity da motsinsu ba abu ne mai sauƙi ba. Sai ka haddace me kowa ya yi a adadin wannan shot da za a ɗauka. So gaskiya 'Yan Zamani ya sha bamban da kowane labari. Sannan ɗaya daga cikin babban ƙalubalen da na fuskanta shine akwai wata rana, ina ji depo rana azumi, ina ji ko 13 ga azumi ne, kawai an tashi daga aiki na tafi gidansu wani abokina Anas Magu, a unguwar suke. Na dawowa an rufe gida inda muke aikin fa, saboda ana iya wannan killace mutane a guri guda a killace mu. Kawai ina dawowa aka rufe gidan nan. To kwa ina kira, na kira wayar wani mai gadin gidan ya fi so 50 bai ɗagawa. Wallahi sai ƙarfe 4 asuba ina kwance a ƙofar wajen fa. A unguwa akwai 'yan bajalan, akwai yara masu iya dare. Suka yi ta wucewa da adduna da wane ne da wane. Allah dai ya tsare. Wallahi tun da nake a duniya sauro bai taɓa cizo na irin wannan rana ba. To wannan babban ƙalubale ne. Wallahi dai kawai dai shi wannan sabga baiwa ce dai zan ce gaskiya. Amma shi da ke 'Yan Zamanin Allah ya taimaka shekara ɗaya season 1 duk da suka yi an hora su da acting da maintaining ɗin continuity. So ban fiye samun matsala ba, sai waɗanda sababbin da ake shigowa da su, su ne ma suke ɗan ban matsala. Kuma shot ɗin farko nakan ɗauka da wayata ko in tsaya in haddace, tun da yau da gobe na ɗauki fina-finai bila adadin. Na san me ke a wannan shot ɗin, ko ya ka bayar da matsala zan yi wa daraktan bayani sai ya tsaya. So gaskiya dai daraktan da sauran jaruman sun taimaka min wajen maintaining ɗin continuity. Eh, gaskiya dai ni akwai jituwa, kuma kamar yacce ma na faɗa, daraktan da kansa shi ya nemo ni ya ce in zo mu yi harkar nan. So ni da shi akwai girmama juna, kuma set ɗin gaba ɗaya dai gaskiya kowa yana respecting ɗin juna. Duk da yawanci abokanai ne mu, amma kowa yana girmama juna. Akwai wani abu ma da ba zan manta ba, muna aiki sai wata yarinya ta ɗan yi ba daidai ba, kuma ni tewa a gabana aka kore ta. Saboda a matsayina na continuity ba ta ɗan irin girmama da ba, kuma ma misunderstanding muka samu, aka ce mata kaza, ta ce a'a, na ɗan dai spark aka kore ta. Kuma tana da ƙarfi a cikin labarin, amma saboda a girmama ni aka kore ta. So gaskiya dai ba wata matsala da muka samu ni da daraktan. Kai, ai scene ɗin da ya burge ni shine Ko karanto shi aka yi lokacin da za mu ɗauki scene ɗin, ina karanto yacce za a yi scene ɗin, kowa sai da ya dariya. Ba komai ba ne, akwai Salim, shine babban iyayensu. Idan kuna bibiyar season 1 har zuwa 6, kun san muguntarsa, mugu ne shi, sunansa Zaki, ba sa kiran sunansa. To ya je sabuwar amarya, amaryan nan tana towa fa, aka je aka siyo kaji wajen guda uku. To dama ƙannansa akwai fitanannu, akwai Kebidi, Kebi Dukku, akwai Shamsu Dukku. Suka bari ango, amarya ta shiga ɗaki, ango ya tafi ya raka abokanansa. Kun san me suka yi? Kajin nan suka kame, suka cinye, suka zazzara ƙashushuwa. Sai da ya tafi ɗakin amarya yana buɗe kaza ya ga ƙashi. To wannan scene ɗin gaskiya kan in buɗe muku shi, ya gama ka ƙarshe na. Eh, gaskiya dai shawarar da zan ba su shine su riƙa yin update. Lokacin da aka ce za mu yi wannan 'Yan Zamani, kafin ma in zo aikin sai da na tafi na kalli season 1, 2, 3, 4, 5, na ga irin kuskuren da wayannan continuities ɗin da suka gabata suka yi. Na kakkalla gaba ɗaya. Sannan tun da yanzu update muna shekara ta 2020, an fara shirin tun kafin wannan lokacin. Akwai sababbin abubuwa. Na tafi na riƙa ganin tutorial na yadda yanzu continuity suke yi yanzu a sababbin fina-finai da ake yi na 2020. Don na yi amfani da wayannan hikimomin. Dan abu ma da ya ƙara taimaka min, akwai tun da shi continuity in za ka yi akwai abin da ake cewa schedule. To wannan schedule ɗin sai Allah ya taimaka daraktan yana update, shi ma ya ga ya ce yanzu duniya ake yin schedule, sai ya tsara. To dumo tun da shi schedule guiding yake, kana kallonsa har ku gama fim, daga kaza zuwa kaza, kaza shine kaza, wannan kayan za a yi shi a scene daga kaza zuwa episode kaza. So wannan abin ya taimaka min sosai wajen ban ga na samu matsala ba. So kuma shawarar da zan ba duk wasu continuity shine gaskiya yanzu muna shekara ta 20 da 20 zuwa ma za a tafi 2021. So duk fim ɗin da aka ce an baka za ka yi, musamman ma irin waɗannan, ka karanta daga farko har ƙarshe, ka duba baya idan da baya, idan shi za a fara yi to ka duba wasu fina-finan da ake a duniya yanzu, yaya ake ɗaukar su, a wane guri ya kamata ma a ce an samu canza kaya ko wane ne, don ku yi negotiating da director ku samu fahimtar juna. To wannan abin zai taimaka ma ko a ina kake continuity kuwa. To saƙona na ƙarshe dai shine ina da followers Instagram, Facebook, WhatsApp, dama waɗannan idan an sassan juna. To lalle idan ma ba ka kallon 'Yan Zamani, lalle ka kasance a duk tashoshin da ake kallon 'Yan Zamani. Dan akwai manhajar su Instagram, Facebook, Twitter, ko ina akwai 'Yan Zamani series. Kana da buƙatar kai musu wani saƙo akan cewa kaza ko gyara ko wane ne, suna karɓa. To za ka iya shiga ka yi masa bayani.
Eh, ina ɗan mama? Ta. To kata.
Chairman.
Ina na Kalala?
Kaice.
Na Kalala.
Mugun ƙwari.
Ina na Kalala?
Kaice.
Eh, ina na Kalala? Eh, to ga musu na Kalala. Eh.
Hanya ba kyau.
Eh mana. To jama'a, ta. Ina kalla?
Kai.
Ina kalla?
Za a fita fa, za a fita.
Na ba ka,
Eh, za a fita, chairman.
To, kalla ɗan koma gefe.
Kar ka ja mana jifa.
Eh.
Ta.
A ina gadi, hikima, inkiya. Eh. Ta, shi ne. A jama'a, kamar da na faɗa ɗazu, Saboda yanayin tsari da ba a samu akan lokaci ba.
Na gode.
Muna da mutu masoya da suka zo kallon Abale na waje sun fi na cikin gidan nan yawa. Yadda ma za a shiga gidan ma ya gagara. Saboda haka bari ya miƙa Abale abin magana mutum ne zai ce ko?
Haka take, ciyama.
Inda rabbana, inda da rabbana wala babu. Kuma ni da ku jama'a da Kaduna sai dai rai. Ni da ku sai dai rai. Ga na Kalala ikiya dan gawo. Ga dan mama mai yanyana. Ga jagwa bana ta ka cikawa ta jagwa. Na Kalala. Amala kanka don uwarka.
Shi da ba mu mai gida ya nuna yana ƙaunar mu, amma matsalar mu sha. Muna kowa da kowa, fitattu da wanda suka leƙa,
fatan alkhairi.
Hadde da ciki waje, na ga gida da zalika, ka san ni faɗaɗɗensu ne. Ina ya kowa fatan alheri. A bana gidan nan na ga da kaya irin naka, kalli nan da uwarka.
Uwar babanka. Ni da budurwa gwara dula. In dai budurwa ce to ya sha zaman ta tasu dan mamaci. Gwara dula, aji shida. Aji shida. Mu da ku sai dai rai.
Da rabbana. Da rabbana. Inda mara kunya a Lagos wallahi. Allah wallahi in dai da shege ma da a Lagos. Alwashin guri kan dutse wallahi. Rabbana. Ga ɗan gawo nan.
Ga jagwa.
Eh, ga kuma jagwa. Allah wallahi. Inda Hadiza a gidan nan ko yana ta ce a tuna ba. Allah. Aka ɓaci raina a kawai yana wallahi. Allah.
Amma matsala yake in ka ce mutum gudu kake.
Dole sai na maza saboda kwalawan banza ɗan burau ba ɗaurin lalle ne wannan su.
Ma in dai ana so wasan namiji in ka ci kai gudu sarƙa zancen.
Da rabbana, da hajiya fa, da hajiya fa, da alhaji fa, to da rabbana.
Ba dokin hawa ba, dokin sauri.
Amma fa ɗan mama fa shi ma ya hango dokinsa fa.
Shi dan mama gudu yake in ya ci mutum. Ni ko ku ga ya zan da mayaƙi, mayaƙi ya tafi. Ku saurara ku ga me zan da mayaƙi.
Waye mayaƙi, waye kayan sa, bayan akwai na kamala a gabansa.
Abale, na samu saƙonni a gurin mutane da yawa kafin mu shiga aiki. Amma kar in manta. Wai akwai wani turanci da kai America, America, Ingila, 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 Chinese, Chinese. Wai jama'a suna so kai musu turancin nan su ji, sai kuma ka fassara musu wanda kake nufi da wannan turanci.
To shi ke. Dai turanci ne za a yi ci saboda akwai mazaje a gida. Da rabbana za a turo shi. Kafin nan akwai zantattaka ina Rabi baban Iwola.
Ni mai amana da
Yanzu ya koma a baban Abale.
Ƙara lafiya. Mun mai wanka ya zama namu. Ojo.
Ahmad. Kawai ranar ne ina zuwa sai yan aji shida suka ce ai kawai ne musu nanaye na ce barka ta bai. Amma a sako min su yake a zaɓo min guda ɗaya mababa ta da ita.
A haɓar Allah.
Na ba ku kowa ke. Ba dai kun ce kuna so ba. Bugo waƙar sai yake amma normal tempo a zaɓo min guda ɗaya. Bani budurwa kawai.
Ina gyara. Sanin ta ce a tashi gyara.
Bargon cikin kashi za ya daskarewa, har takuna bai kai ga ke batawa. Gangan jiki da kurwa za su yi rabewa, iskar da ke a hanci za yi kafewa in ban ganki ba. Taho mazo muradina, da ni da ke mu tattauna. Na tabbatar kina jina, za kuma ki zo da gaggawa. Ke ce guda da zan nuna a mata, na samu mai sona. Aure za mu yi shi na sunna, hakan nake fata. Wace ce akan ta zan ba da raina don kare lafiyarta? Sai wacce zuciyata ta so da ta siyo abota.
Sanity on the beat.
Tafkin ruwa na gurbin cikin idanu, na tabbatar da sai ya kafe da sannu. Idan baka nan a gefe na zana raino, na san zama da kai za ya sani na sano. Bana jin zagar magauta shaidano, da na barka na shaida zana bano. Na yarda darajar aiki a cikin baki dole sai hannu. Masu kin ganin mu sun zama raunannu, a zuciya ta san ka tuni ya zaunu. Zama da kai dole zai fi alfahanu, yarima ne da gimbiya a masarauta. Wane ne akan shi zan ba da raina don kare lafiyarsa? Sai wanda zuciyata ta so da tashi siyo abota.
Muna tare, ba mu babu yin ware. Wata ne da zara zinariya a taurari.
Tunda na tabbatar hawaye na duka ka share, to zo ga wuka da nama kawai kayo zare.
Furcin kina sakan nutsuwa, soyayya zuci na daɗuwa. Na so ki zo mu taka rawa, daure ki kara so da wuri.
Daraja ta dole yayi daɗuwa, da autar maza muka yi haɗuwa. Da shi zana rayu, da ni zaya rayu, na yau fice a 'yan mata.
Wace ce akan ta zan ba da raina don kare lafiyarta?
Bola doki, rawa ta gaba da kai zai. Ok, da rabbana. Alhaji Sule kun ce sai ne rawa, na yi na yi. An biya ku? Hakan ya wa.
An biya.
Da rabbana. Dan mama, kai ma yan aji Sule sun ce sai ka yi na yi shiga idan ba sai ka yi ba. Sai ya yi ko? Sai ya yi ko?
DJ.
Hello?
Ah.
Ai kun saba.
Three. A cikin ƙananan yaran na wadda ta iya waƙar nan zan haɗa kai da ita. Ta zama jaruma. Wadda ta iya.
Ƙauna ce ta haɗa mu, karki zancen masu adawa. Kin san so da wuyar sani, zuciya ba ke ba ta sukuni.
Eh?
A farko zan yi batun abin da yake caja mini ruhi. Sannan in yi yabo gare ki abar so zane da sharhi. In ke na raina ba a cire Wallahi.
Shigo. Baki mace.
Rai dangin gore.
Ba da kanki ki.
Ruwan ƙauna ɗebo suke ba.
Wani mai. Ni na fi iya mai ɗin, na fi ƙwarewa mai. Eh, a ni fa ba murya amma an zo da mai mai na fi ƙwarewa. Ta, kin iya waƙa? To bari ya yi. Ah, zo zo nan, zo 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 ke. Zo ta nan. Sani. Zo. Sani, idan yarinyar nan ta ganca ka ta mata kyauta, zo. Ina so in ya ɗaya ki faɗi gaba. Hello.
Ƙauna ce ta haɗa mu, karki zancen masu adawa.
Ka san so da wuyar sani, zuciya ba kai ba ta
A farko zan yi batun abin da yake caja mini ruhi. Sannan in yi yabo
gare ka abin
abin so zane sharhi. In ke na saka raina ba a cire min ke wallahi.
In dai ba ni ba.
Sani Ahmad, ku waƙan nan tare. DJ, mu je kashe mic ɗin. Mu je. A kai da kuma mic ɗin rawan nake so. Kai dan magayakin mafara farin mutum kai ka gama lafiya. Kai ma kina abin sona.
Na ce ta haɗa mu, karki zancen masu adawa. Kin san so da wuyar sani, zuciya ba ke ba ta sukuni.
Ƙauna ce ta haɗa mu, kar ka zancen masu adawa. Ka san so da wuyar sani, zuciya ba kai ba ta sukuni.
Ya isa.
Sannan iya yabo ga duk ya fi so zanen shari. Ke rasa raina ba ci da ke wallahi. Irin gode ruwan gawana ɗebo suke ba ni.
Cewa za ka so ka yi bayani, ka zama tauraro, ka ce ba kai ba ta sukuni. Ka alƙawari, ka zama mini na yaƙini. Ba kai ba, soyayyar wani mai zai kai ni.
DJ, oh, please, hold on. Hold on. DJ, hold on. Da Allah ku fita ma a fili, ayi haƙuri. Ayi haƙuri.
A fili.
Da yake
Muna cikin angwaye, wannan shagali ba zai yiwu ba a jikinmu.
Ina to wannan mai waƙar ne kowa ya san shi, da Allah tafa masa.
Tafa masa.
Wannan waƙarsa ce ta kansa, to yanzu abin ya ci gaba. Zai yi kiɗa da kansa kuma ya yi waƙa.
Dan Allah.
Allah. Baka da labari?
Kar ka gaya musu iya waƙoƙin da na rubuta ma karira, ƙyale su kawai.
A gidan uwarwa. To shikenan, yanzu mun gode. Wannan waƙa da aka kunna ta mun bita. Mun baka ka yi mana ita kawai iya amshin.
A'a, ai yau ba ranar waƙa ba ce.
Ranar waƙa ce.
Ranar bayani ne.
To dan ba shi mu ga mai aikin. Dan taɓa yan kallon kafin ce komai.
Da soyayya nake yawo duk inda zani, cikin jiki ta zaman ciwo ta min rauni, wa zani faɗa wa ya ji ni, asuwa za ya dube ni. Kuma ya faru dai ni ne na zamsilarsa, tilas ne na bayanan so dare gunsa kimin afuwa soyayya ko da zan daina yar murya.
To ka ba mu bakan damiya.
Ta yi min sutura ta mai kyawu, na ba ta tsumma, ni ne sanadi a soyayya ta fara rama, idan ba ke zane jinya. So jigo ne na rayuwa, ka ne na tabbata ne, idan so ya rasa mazauni zuci ta samu rauni. Zana alkinta kikin zamo ta makarkadara, ki sanya rai. Na shaida.
To.
Ni ke ce, babu ke ba za na yi murmushi ba.
Let's go, DJ.
Wallahi dalilin wannan waƙa yadda na ci mata tara, amma na kaji. Na kaji.
So makaho ne.
So makaho.
Makaho ne.
To jama'a, saurari waƙa.
Gane ɗan gida bai gani bai ji bai gudun yarta gada, masu jirwaye su suke gudun saukar kuda, hadarin ƙauna ya yi kira jiyo ƙarar cida, gaskiyar zance sankiya taɓa min zuciya, mai diri ga kyau tafiyar ki.
Kaga baya gane ɗan gida, mai gani mai ji bai gudun yarin na gada. Masu jirwaye so suke gudun saukar guda. Hadarin ƙauna kai kira ji karar tida. Kiyar zance san kira ta bamin zuciya. Mai jini ga kyau tafiyar ki ne bayan ɗaya. Zan zama ba korafin ki ba na turjiya. Duk abin da kike so ki ban umarni zan iya. Murmushin ƙauna ki gare ni san mafita. Har idan baki ya bar ni zan wata. Tun da zafin so ya tsoro garwashin wuta. Yau da ƙauna wannan ne ke ya bata. Murmushin yare kai nake da zancen zuga. Kin zamo sashen zuci babu ke sai ta buga. Kin sani ko shi yake saka a ci an raga. Ga wata gata sani fara in haukar riga. Mun zamo ɗaya kin riƙe da tamkar dawa. Ga misali kin gano mana ruwa. Kullum tunanina auren ki in yawa mazarata cikar maraduna. Kin zama ta daban a cikin mata. Abin da ke raina in mallake ki.
Kana kallon sa haka, kana kallon sa, ba za ka isa ba, baka isa ba, baka isa ba, baka isa ba, baka kansa kawai kake kallo, ba ka sauke bindigar ka ba. Kana kallon sa haka, kana kallon sa, ba za ka isa ba, baka isa ba, baka isa ba, baka isa ba, baka kansa kawai kake kallo, ba ka sauke bindigar ka ba, kai ba ruwanka. Ka gane?
Sai kana kaucewa.
Ku fi sani da Tijjani Asase, Ko in ce Damusa, ko in ce Sangami, ko in ce Ogagoje, ko in ce Adahama cikin shirin fim ɗin Gidan Badamasi. Idan kuma ma ka kira ni ka ce kana fara a cikin A Duniya, shi ma zan amsa. Ko kuma ka ce Inda Rabbana, in ce ma ba wahala. Ni Tijjani mutumin Kano ne, an haife ni a cikin birnin Kano a wata unguwa mai suna Ɗandago. Kuma na tashi ne a nan Ɗandago, kuma nan ne makarantar, na yi makarantar firamare ta Gwale firamare, kuma na yi sakandare Gwale.
Idanunku. Amma da farko, idan kai bako ne ko bakuwa a wannan tashar tamu mai albarka, muna so ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa yadda za ku na samun ayyukanmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Wani bawan Allah ya fito ya yi bayani akan irin mutanen da ke fitowa suna yin maganganu wanda ba su dace ba akan rashin lafiyar da jaruma Maryam Yahaya ta yi, wanda hakan yake nema ya janyo mata tsana kuma da suka a ko'ina, inda yake bayani cewa kuma menene yake damunta, mai ruwanku da za ku fito kuna cewa wai ba typhoid da malaria ne ke damunta ba. Mutumin ya yi bayani kala-kala wanda yanzu haka za mu kawo muku domin ku ji daga bakinsa, domin an ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Amma kafin mu kai ku, muna so ku danna mana alamar liking ga wannan bidiyon namu.
A bani aron minti ɗaya zan yi magana akan wannan baiwar Allah. Na farko, zuwa ga masu cewa ai saboda tana fim ne Allah ya tashi kama ta, Allah ya jarabce ta da wannan rashin lafiya. Na kuka kai imanin ku? Where is your imani? Rashin lafiya jarabawa ce daga Allah, kuma duk wanda yake rashin lafiya ana kankare masa zunubai. Ko kana yi wa Allah biyayya ko baka yi wa Allah biyayya, baya hana Allah ya jarabce ka da rashin lafiya. Kuma ma so nawa Allah zai jarabci limamin masallaci da rashin lafiya, wani kuma dan iska dan tasha yana can yana tsalle tsallen shi garan gadas, ba abin da ya same shi. To ba ruwan Allah da wata hidima da kake yi a duniya, in Allah tashi maka jarabawa zai jarabce ko ma ta yaya ne. Sannan na biyu kuma, waɗanda suke yawo su a lallai idan lafiya sun ji rashin lafiyar da ke damunta, me ruwanka? Idan ka ji rashin lafiyar, sauƙi zaka bata? In dai har ka damu da mutum, addu'a zaka masa Allah ya bashi lafiya, ba ka dinga zuwa kana cewa dole sai ka ji me ke damun shi ba. In ka ji me zai tsina na maka. Sai kuma na ƙarshe, waɗanda suke yawo suke cewa kamar ta je ta yi iskanci ne ko ta yi kwanci kwanta kwasa cutar HIV. Jahilci babban cuta ne. Cutar HIV din ake wa irin wannan rama? A quick knowledge, yanzu cutar HIV ba a ramiya. Idan ma ka je gaya likitoci kana ita da wurwuri, ana maganinta. Idan kuma ma baka faɗa ba ta ci jikinka, in mutum yana shan magani ba za ta taɓa nuna a jikin shi ba. Wasu sun sani, wasu ba sani ba. To akwai cututtukan zamani da yawa da suke yawo da ba sai ka yi iskanci ba za su same ka. Ka je asibiti gani ko kuma ka tambaya menene ciwon koda, ciwon hanta, ciwon zuciya, ciwon dis, ciwon da duk ga kansa uwa uba. Ta fito ta ce muku typhoid da malaria ke damunta, amma ba ku daina aibata ta ba. Wallahi bai dace ba. Ko ma dai me ke damunta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut.
Kamar yadda kuka ji daga bakinsa, wannan bawan Allah ya nusar da mutane kan cewa bai kamata a ce suna cewa jaruma Maryam Yahaya dan tana fitowa a fina-finai ne Allah ya jarabe ta da wannan rashin lafiya ba. Allah subhanahu wata'ala yana jarabar mutum ne da rashin lafiya, domin ita kanta rashin lafiya imani ce. Idan mutum bai yi imani ba ma, ba a cika jarabta shi da ita ba. So da tari limami zai rashin lafiya na masallaci, wani ɗan iska can a gari ma bai rashin lafiya ba. Hakan baya nufin cewa dan shi limamin yana aikata wani abu wanda bai dace ba ne, ko kuma shi wancan ɗin shi ke aikata abin da ya dace. Ku ci gaba da kasancewa da tashar mu domin samun labaran gaskiya. Ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa yadda za ku na samun ayyukanmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Barka da zuwa Zamani TV 24. Ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun zafafan labaranmu da kuma sababbin bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuke a kowane lokaci.
Barkanmu da wannan lokaci, barka da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon bidiyon. A yanzu muna ɗauke da sharhi akan shahararren fim ɗin nan wanda kuka fi sani da A Duniya, inda za ku ji mu ɗauke da cikakkun rahotanni game da shahararren fim ɗin na A Duniya, inda muke roƙon masu sauraro da kar ku manta ku Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labarai da dumi su gami da sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuke a kowane lokaci. A Duniya dai, shahararren fim ɗin mai suna A Duniya da yake zuwa muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Tabbas shirin ya ƙara canza salo, sannan kuma ya zo da salo na burgewa, kuma ya ɗauki zafi. Duba da ganin irin yadda aka ƙaro jami'ai kuma aka ƙara ƙarawa police station ɗin da ke cikin wannan shahararren fim ƙarfi, sannan aka ƙara musu fawa. Idan kun lura za ku ga duk da cewar akwai masu alfarma a wannan shahararren fim na A Duniya, amma idan suka je ofis ɗin ba a yi musu. Sannan za ku ji mu ɗauke da cikakken rahoto akan batun Dadi Hikima, wanda har kawo yanzu yake fama da soyayyar wannan yarinya da ya taɓa haɗuwa da ita a police station, kuma har ka yanzu yana matuƙar santa da ƙaunarta, duba da ganin irin al'amuran da suka faru a tsakanin su a 'yan kwanakin nan. Tabbas A Duniya ya ƙara canza salo kuma ya ƙara burge al'umma da dama saboda irin salon da ya zo da shi. A yanzu don haka za mu fara da gidan Malam Waka Taɓa, inda za ku ji mu ɗauke da cikakkun rahotanni akan abubuwan da suke faruwa a gidan da kuma waɗanda za su faru. Tabbas yaron malam an fara kai shi bango, duba da ganin irin yadda ba a masa alfarma a wannan gida nasu, sannan kuma ana masa abin da aka ga dama, watakon ana tsula mai abu wanda bai dace ba, kuma kowa aka yi wa ba zai ji daɗi ba. Tabbas babu makawa, idan har Malam Waka Taɓa bai rabu da yaron malam haka ba, to babu makawa mutane da dama za su goyi bayan yaron malam akan ya fara ɗaukan hukunci akan irin cin kashin da ake yi masa tare da mahaifiyarsa. Tun lokacin da Malam Waka Taɓa ya yi aure har kawo yanzu tamkar matar ta asirce shi, domin kuwa baya iya gudanar da al'amura da dama da kanshi, wanda sai ya nemi shawarar matar, kuma yana tsulawa 'yan gida tsiya kala-kala wanda yake musu rashin mutunci. Wannan abu ne wanda yake ɗaurewa al'umma kai. Lokaci guda an ga Malam Waka Taɓa ya soya kuma ya juya matarsa fuska, sannan ya juya wa ɗansa baya, baya goyon bayan shi a halin yanzu. Duk da cewar dai kun ga irin kuɗaɗen da aka baiwa yaron malam har kimanin kuɗi ₦40,000, akan ya ɗauki ₦20,000 ya baiwa malam 20,000, amma kuma haka Malam Waka Taɓa ya karɓe kuɗaɗen baki ɗaya, inda ya karɓe su kuma bai ƙara waiwaya ta kan kuɗin ba. Ga kuwa wannan ya zamto tamkar cin zarafi ko kuma in ce cin amana. Masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sahihan labaran mu gami da sabbin bidiyon mu da zarar mun dora. Mun gode matuƙa sosai da kasancewa da mu da kuke a kowane lokaci. Sannan kuma idan muka je muka koma ɓangaren su mayaƙi a gidan Barista, kun ga irin abubuwan da suka faru, wanda wannan shahararriyar jarumar kuma mayaudariya ce a cikin wannan shirin fim, ta so ta yaudare shi ko in ce ta cuce shi, su yi masa ta yi masa abin da suka saba yi wa maza. Duk da cewa ta haɗa tugu, amma bata taɓa tunanin ko ta sani yana kallon duk abin da take yi ba, a bata san a hannunsa take ba. Duk da cewar gidansa ta zo, amma tana ƙoƙarin ta ga ta cuce shi kuma ta wanke ko ta yaudare shi. Haka ne ya fusata mayaƙi a lokacin da ya ga wannan abu da yake faruwa, ya fusata ya nufi ɗakinta, inda yana zuwa ya maka mata mahankurɗa ko in ce ya naushe ta a fuska, wanda ta yanke jiki ta faɗi nan take. Shin kuna tunanin mayaƙi ko da duk da cewar ya ɗauki wannan ɗanyen hukunci, shin zai ci gaba da mara mata baya ne akan ta cuci mai gidan shi, ko kuma a'a za su rabu da ita tafi tafi ba tare da sun mata wani tsatsauran hukunci ba? Tabbas za su hukunta ta akan irin laifin da ta aikata musu, domin kuwa ba su ji daɗin shi ba. Masu sauraro, duka-duka shirin namu anan ya zo ƙarshe, ko in ce anan zamu daga aya, sai mun haɗu a wani sabon shirin idan mai duka ya kai mu. Amma kafin nan kar ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta hakan ne a duk lokacin da muka ɗora wani sabon bidiyon zai iso zuwa gare ku cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba, ko kuma kun je nema zuwa wasu guraren. Da haka masu sauraro, Sannan idan bidiyon mu ya burge ku, muna roƙon ku da ku danna mai alamar like, domin ta hakan ne a duk lokacin da muka ɗora wani sabon bidiyon za ku ji ya burge ku. Wannan shine. Sannan wani abu da ba mu sanar da ku ba. Shin ya haɗuwar mayaƙi za ta kasance da Abale? Tabbas akwai rikici kuma akwai cakwakiya, duba da ganin irin yadda Abale ya takurawa kanwan mayaƙi, duk da cewa a halin yanzu ba ta ita yake ba kuma ya rabu da ita, amma kun ga ta ƙara sanar da mayaƙi irin abin da ya faru. Tabbas ta shiga tsoro matuƙa da fargaba da tashin hankali da ɗimuwa. Tabbas haɗuwar mayaƙi da Abale ba za ta yi daɗi ba, kuma za ta iya yin daɗi saboda duk 'yan daba ne, ko in ce dukkaninsu suna harkar takaka ne, watakon harkar dabancinsu. Masu sauraro, duka-duka shirin namu a nan za mu ɗaga aya. Sai ban haɗu a wani sabon bidiyon kuma idan mai duka ya kai mu. Kar ku manta, ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labarai da ɗumi su game da sabbin bidiyonmu da zarar mun ɗora. Muna godiya matuƙa sosai da sosai da kasancewa da mu da kuke a kowane lokaci. Mun gode, mun gode. Sai mun haɗu a wani sabon bidiyon idan mai duka ya kai mu. Kar ku manta, muna roƙon ku da ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta hakan ne a duk lokacin da muka saki wani sabon bidiyon zai iso zuwa gare ku cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba, ko kuma kun je nema zuwa su guraren. Mun gode, mun gode sosai da sosai.